الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، ci gaba da karatun littafin at-targhib wa tarhib daga masallacin Juma'a na tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a cikin garin Kaduna. Za mu tashi a darasi na 31, kuma muna cikin babin da ke magana akan at-targhibu fil muhafazati ala al-wudu'i wa tajdidihi, inda za mu karanta wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu nan ne? Na'am. Daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mai yarda, qala ya ce qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, laula an ashqa ala ummati, ba dan kan na tsananta wa al'ummata ba, la'amartuhum inda kulli salatin bi wudu'in, da na umarce su duk sallar da za su yi sai sun yi alola, wa ma'a kulli wudu'in biswakin, duk alola kuma sai an yi aswaki. Shine mahallu shahid, cewa ba dan kar ya tsananta wa al'umman nan ba, da duk sallah sai an sa sai mun yi aswaki a duk sallah, duk sallah sai an sake alola, kuma duk sallah sai an yi aswaki. Kaga da akwai wahala sha'anin, saboda wani lokaci ai zaka iya riƙe alolan da zaka yi a zahar da la'asar gaba ɗaya, kuma zaka iya riƙe alolan da zaka yi magariba da isha'i. To inda an ce duk sallah sai ka sake alola, kaga da akwai tsanani. Hakan nan idan aka ce duk kuma alola sai ka yi aswaki, shi ma kaga al'umma za ta shiga cikin haraj. Kuma Allah ya riga ya faɗa, ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, Allah bai sanya mana tsanani ba a cikin addinin musulunci. Rawahu Ahmad bi isnadin hasan. Wa an Abdullah bin Buraidah an abihi radiyallahu anhu qala asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam fada'a Bilalan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya wayi gari sai ya kira sahabin shi Bilal. Wa qala, ya ce, ya Bilalu, ya kai Bilal, bima sabaqatani ila aljanna, menene ka aikata nake jin kana tafiya a gabana a cikin aljanna? Allahu akbar. Ba wai ya riga annabi shiga aljanna ba, a'a, ka san idan aka ce ga wani babban basarake wanda yake ya isa, to zaka gani duk inda zai tafi ba a rasa shamaki a gaban shi. To kaga wannan shamaki za a ce yana gaba da sarki ne? A'a, bai gaba da sarki. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa Bilal, na ji kaman kana matsayin, ma'ana kaman kwatankwaci in za a kwatanta mulki ne irin na duniya, to a mulki irin na duniya sai ka ce kaman shamakin sarki. To shine kwatankwacin wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya ji a cikin aljanna yana jin tafiyan Bilal a gaban shi kaman yadda bafaje ke tafiya a gaban mai gidan shi. Yace inni dakhaltul barihata aljanna. Annabi ya ce jiya da daddare ne mafarkin na shiga aljanna. Fasami'tu khashkhashata ka amami, sai na ji takun takalminka a gabana. Faqala Bilal, sai Bilal ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ma azantu qattu illa sallaitu raka'ataini, ban taɓa yin kiran sallah ba sai na yi nafila raka'a biyu. Ma'ana duk tsakanin kiran sallah da iqama Bilal sai ya yi nafila. Wala asabani hadathun qattu illa tawadda'tu indahu, kuma alolata bata taɓa karyewa ba sai na ɗora sabuwar alolan. Kullum yana cikin alola. Fa qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bi hadha, da wannan aikin ne na ji ka kana a shiga gabana, kana mun kaman sharan fage A cikin aljanna. Rawahu Ibn Khuzaimah fi sahihi. Wa ruwiya an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man tawadda ala tuhurin. Wannan hadisin bai inganta ba, cewa duk wanda yana da alola kuma ya sake yin alola, kutiba lahu ashru hasanatin, za a rubuta mai lada 10. Wannan bai inganta ba. Qala al-hafiz: wa amma al-hadith alladhi yurwa an nabi sallallahu alaihi wa sallam, amma wani hadisi da ake cewa wai annabi ya ce, ba hadisi ba ne, annahu qala alwudu ala alwudu'i nurun ala nurin, alola akan alola haske akan haske, wannan ba hadisi ba ne. Fala yahduruni lahu aslun, ya ce iyakan haddan da ne wa hadisi, bana iya tuna wani asali na wannan hadisi, min hadisin nabi, daga hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa la'allahu min kalami ba'd salaf, la'alla yana cikin maganganun wasu daga cikin magabata, wallahu a'lamu, Allah shi yafi sani. At-tarhibu min tarki tasmiyati 'ala al-wudu'i 'amidan, wannan babi kuma zai gargaɗi game da rashin yin bismillah a wurin alola da gangan. Ka dai ga ita bismillah nan sunna ce, ba ta cikin farillan alwala, amma kada mutane su ɗauki wata ɗabi'a mara kyau. Mutane daga sun ji an ce ai abu kaza mustahabbi ne, kai za ka ɗauka kaman ka ce musu kar ka yi ne. Idan wani ya zo ya ce, "Malam, yin abu kaza wai wajibi ne ko mustahabbi ne?" Sai ka ce mai, "A'a, ba wajibi ba ne, mustahabbi ne." Me tunaninka? Ba zai yi ba kenan. Wannan haka mutanenmu suka ɗauka. Duk wanda ya ma tambaya, "Malam, abu kaza wajibi ne ko mustahabbi?" Kana ce mai, "A'a, ba wajibi ba ne, mustahabbi ne," sai ce, "Yawa, yanzu na ji magana." Ma'ana ba zai yi ba. To mutane har sun riga sun yi setin ƙwaƙwalansu, sun riga sun seta kansu akan cewa daga an ce musu mustahabbi sai ce, "To yanzu na ji magana, ai kawai shikenan, kawai ba zai ba." Wannan ba daidai ba ne. Yin bismillah walin alona na daga cikin sunnoni mustahabbai na sallah, kuma yana da kyau mutum ya dinga yi. Qala al-imam Abubakar ibn Abi Shayba, Abubakar ibn Abi Shayba ya ce, sabata lana, ya tabbata gare mu, annan nabiyya, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama kala, ya ce. To shi wannan hadisin shine wanda ake magana na wanda yake nuna kamar wajabcin yin bismillah wurin alola, amma bai inganta ba. Yace la wudu liman lam yusammi Allah, wai duk wanda bai bismillah ba bai da alola. Shi yasa kaji shi mawallafin littafin sai ya ce mene? Sai ya ce kaza qala, ya ce haka dai ka ce. Eh, ma'ana bai inganta ba. Ya ce kaza qala, ya ce shi malam Ibn Abi Shayba haka dai ya ce, amma maganan da ya ce ya tabbata, ya ce wannan magana ba tabbata ba, aka rama kallahu. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la salata liman la wudu'a lahu, duk wanda bai da alola bai da sallah. Wala wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi, wanda kuma bai ambaci sunan Allah ba bai da cikakkiyar alola. In ka so dai ka fassara hadisin kenan, amma asali dai bai inganta ba, ballantana ma kai wahalar yi mai tawili. Amma ga waɗanda suka ce hadisi ne hasan, kamar shi Ibn Abi Shayba da ya ce ya tabbata, to kaga sai ka yi mai tawili. Ma'ana la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi yana da fassara ɗayan biyu: ko dai ka ce la wudu'a kamilan, alolan bata cika ba, tana da ɗan wani gurbi ko wani ɗan tawaya dai na lada, ba a baka ladan ka 100% ba, duk da yake dai ta yi idan baka yi bismillah ba. Wannan fassara na farko kenan, alolan ta yi amma alolan ta samu dai wani tawaya na rashin ladan yin bismillah. Fassara na biyu kuma, la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi, shi ai zikir ismillahi din, ambatan sunan Allah, ai ba wai sai bismillahi ba. Ai niyya ma da kai niyyan ka san ibada zaka yi, to wannan niyyar taka da kai ta ibada, ai ka ambaci Allah, tunda kayi niyyar zaka bautawa wa? Zaka bautawa Allah. To ai wannan niyyar ta alola ita kaɗai ma ta shiga cikin zikir ismillahi.
Dan haka kawai sai ya zama la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi, a ɗauki niyya ma ta wadatar, saboda kana da niyyan ibada zaka yi, kuma wannan ambaton Allah ne. Don haka qala al-Hafiz Abdul Azim, wannan malami ya bayani, ya ce wa laysa kama na'am, kafin nan ko ya ce rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibn Majah wa Tabarani wal Hakim ko wa qala sahihul isnad. Al-Imam Hakim ya ce wannan hadisi ya inganta. Qala al-Hafiz Abdul Azim, al-Hafiz Abdul Azim al-Mundhiri ya ce wa laysa kama qala, maganan hadisin nan ya inganta fa ba haka ba ne. Fa innahum rawahu an Yaqub bin Salamah al-Laythi, domin lalle sun ruwaici wannan hadisin ne daga wani malami mai suna Yaqub ibn Salama al-Laythi an abihi an Abi Hurairah. Wannan shine isnadin. Wa qad qala al-Bukhari wa ghayruhu, da Bukhari da wani Bukhari cikin malamai duka sun ce la yu'rafu li Salamata sama'un min Abi Hurairah. Salamata ba a san cewa ya taɓa jin hadisin Abu Hurairah ba. Wala li Yaquba sama'un min abihi, shi ma Yaqub da ya ce ya ruwaita daga baban shi, yi amfani da kalman an an ne, shi ma bai tabbata ya ji ba, intaha. Wa Abu Salamata aidan la yu'rafu. To bayan ma maganan cewa wato shi kanshi isnadin al-Imam al-Bukhari yana magana akan babu tabbacin sama, to ta yi wani ya ce wannan sharaɗin Bukhari ne, a sharaɗin Muslim tunda dai da akwai mu'asara ai ya tabbata. To shine sai malam ya ce to ko da ma a sharaɗin Muslim ne, ya ce wa Abu Salamata aidan la yu'rafu, Abu Salamata ma a wurin malaman hadisi ba a san shi ba, da haka ko ma ya ce sami'tu, to hadisin shi da'ifi ne. Ma rawa anhu ghairu binihi Yaqub, jazakallahu khairan. Yace babu wanda ya rawaci hadisin sai dan shi Yaqub. Fa aina shartu sihhati? Yace to ta ina za a ce wannan hadisi ya inganta? Yace ta ina ne za a ce wannan hadisi ya inganta? Irin wannan bayani na lura cewa lalle yana da muhimmanci. Ana underrating ɗin muhimmancin yi wa mutane bayani akan hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Ban san muhimmancin wannan bayanin ba sai akan abin da ya faru kwanan nan a Kano na wani malami mai wa'azi da ya faɗi wata magana ta zamo maganan ta cece kuce. Daga nan ne na tsaya na shiru, na kalli yadda ake ta muƙabala a kai da yadda ake ta magana a kai, sai na fahimci cewa au, wato babban illan da aka tsinci kai a ciki shine an saba ana karanta wa mutane hadisai, qala Rasulullahi, qala Rasulullahi, qala Rasulullah, amma ba a saba faɗa wa mutane cewa da akwai hadisan da bai inganta fa annabi ya faɗa ba, da akwai hadisan da bai inganta a danganta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa'annan hadisai ba. Sai ya kasance ana tafiya da mutane ba a faɗa musu cewa shi hadisi riwaya ne, ita wannan riwayan sai an kalli wane ne ya ruwaito ta. To rashin wannan bayanin shi yasa mutane a yayin da wannan malami ya zo ya fito ya ce bai inganta an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kaza ba, bai inganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da kaza ba, sai ya kasance ƙwaƙwalen mutanen garin, musamman garin Kano, yadda mutanen garin suke, sai ya kasance ba za su iya accommodating wannan magana ba, ba za su iya digesting ɗinta ba, saboda duka waƙe-waƙen da muke karantawa, da masu infiraji, da masu burda, da masu ishiriniya, da duk waƙen da muke karantawa a duk wani littafi na waƙe da muka karanta a ƙasar nan tamu ta Hausa, wanda ake karanta shi a ainihin tsawon lokaci, iyaye da kakanni tun zuwan musulunci ƙasar nan, waɗansu littafan an yi shekara 1000 ma da rubuta su, za ka gani a cikin waɗannan littafai za ka ji ana cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kaza, an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kaza. Mutane sun saba ji ana faɗa a waƙa, an haddace a waƙa.
To a yayin da ka zo ka ce wa mutane, jama'a, wannan waƙar da kuke yi, ai madogaran wannan abin da kuke faɗa a waƙa bai inganta ba, sai abin ya zame musu abin mamaki. Saboda su a tsawancin rayuwansu ba su taɓa ji malami ya ce musu, a kar fa a ce annabi ya ce kaza ba. Domin kawai su abin da suke gani kawai, ai duk wani abu da aka faɗa wurin aka ce annabi ya ce, to gwaninta ne. Da akwai ɗaya daga cikin malamai waɗanda da su aka fara da'awa ta Izala tun farko a jihar Kaduna nan, marigayi Sheikh Abubakar Tureta, Allah ya gafarta mai. Akwai wata shekara yana ba mu labari, yana ba mu labari ne akan yadda mutane suke ƙirƙirar magana. Ina shakka ko shi ne ko wani malami ne, ko shi ko wani malami, yana ba mu labari cewa wai wani mutum ne kawai ana zaune, kawai sai ya miƙe a harami, a harami fa, a haramin Makka, kawai sai ya miƙe ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la yakunanna fi akhir zamani qaumun yas'aduna ila al-qamari. Lokacin da Bature ya kumbo Apollo 11, ba an yi maganan kumbo Apollo 11 ba, an ce sun je wata? To shine kawai wani da aka faɗi wannan maganan kawai ya miƙe a masallaci ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, la yakunanna fi akhir zamani qaumun yas'aduna ila al-qamari. Sadaqar rasulul karim. Ko a jikin shi, ina ya samu hadisin? A wane littafin? Wayar ba kawai menene ake cewa, kawai ya ƙirƙira ne kawai, ma'ana fiction ko? Fiction ne kawai. Menene, me ake cewa fiction? Ka ƙirƙiri labari ko? Shine fiction. Kawai fiction ne kawai. Menene kenan za a ce? Shaci faɗi kenan ko? Shaci faɗi shine ake cewa shaci faɗi. Na wannan sunan program ne, amma shaci faɗi shine Hausan. Shaci faɗi, mutum kawai ya yanki magana kawai ya faɗe ta yadda ya ga dama. So kaga da ya faɗi wannan maganan, kawai wani zai ji ya ce, kai, Allahu akbar, Allahu akbar, ka ji wata mu'jiza. Qala Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la yakunanna fi akhir zamani, a ƙarshen zamani za a yi qaumun, wa'ansu mutane, yas'aduna ila al-qamari, suna hawa wata. Sadaqar rasulul karim, Allahu akbar, kaji wata mu'jiza kuma. Kai malam, annabi ya ba da labarin ashe Turawa za su je wata. To kana miƙewa ka ce ƙarya ne, sai ya ce, au, annabin ne kake so ka ce yayi ƙarya? Sai ya ce, jama'a ku taso, ku taso, ga wani ya zagi annabi. Sai rigima, sai rigima fa, sai rikici. Saboda mutanen mu haka suke. In kawai kana so ka tara jama'a, kawai ka samu wani ka ce, ai wane ya zagi annabi, wane ya zagi annabi, shikenan. Ko wani program da aka yi a wani gidan rediyo na duniya, ba na so in faɗi suna don ba talla nake ba. Wani gidan rediyo suna wani program, ba na son faɗi title ɗin program nan, amma in an ji wanda ya sani ya sani. Sai wani ya turo labarin shi, ana faɗan labari ne mai ban mamaki, wanda labarin shi ban mamaki, wai to za a ba shi award. Wai kawai ya fito a garinsu, a ƙasarsu, ban ce Najeriya ba, ban ce Kaduna ba, kawai ya fito a garinsu, a ƙasarsu. In sai ka yi kana iya bakinka. Ya fito a garinsu, a ƙasarsu, haka na ce ko? Shikenan, kawai yana fitowa da mashin sai ya tarar da wani jami'in tsaro. Wani irin jami'in tsaro ne? Oho, ban faɗi wani iri ba ne. Sai ya tarar da wani jami'in tsaro, sai jami'in tsaro sai ya ce me, sai ya tsai da shi, ya ce, da Allah na fito zan tafi wurin aiki, da Allah ka taimake ni, ban da kuɗin abin hawa, ban da kuɗin mota, to ka taimake ni da Allah, ka taimake ni ka kai ni. Ya kalle shi ya ce, to ni ma dai yanzu na fito, amma dai ba komai dai, barin da ya rage ma hanya. Ya ɗauke shi sai suka kama labari. Wai sai wannan jami'in tsaron wai sai yake tambayan shi, yana ce mai, yaya mashin ɗin nan naka kuwa, ina fata dai ka yi mai takardu da komai ko, saboda kwanan nan Na ji oganmu yana ba da labarin cewa nan da 'yan kwanaki ƙanƙanƙani za a fara yin kame. To in ka san baka yi wa mashin ɗinka takardu ba, ka yi ƙoƙari ka yi mai takardu, don oganmu ya fara maganan nan da kwanaki za a fara kame. Sai ko mai mashin ya ce, ka amma ko na gode, wallahi na gode, don ko takarduna sun ƙare. Don haka ko ka gani zan ƙoƙarta ko na yi, to na gode. Yana kai shi inda zai sauka, wai yana sauka sai ya sa hannu ya cafke mukullin mashin ɗin, ya ce, na kama ka baka da takardu. To ba nan tsiyar take ba. Wai sai mai mashin ya yi shiru, ya ce yau ya ga tsiya. Daga taimako, daga hira, a ruwan cikin shi ya buga, a ce kaza. Ya ce to, sai ya ce to ai ko, sai ya ce kai ni fa ina tawa dabarar fa. Kawai mutumin nan sai ya kwala ihu, ya hau jami'in tsaron nan da duka, yana ihu yana dukan shi. Jama'a suka zo, malam dakata, me ya faru? Ya ce ya zagi annabi ne. Annabi ya zaga? Jijib jijib, aka ci gaba da bugun shi. Ya zara makullin shi, ya tada mashin, ya buga ya gudu. Abin da nake so da nuna muku a wannan labari shine, mutanen mu ko mun cika gaggawa. To in an ce ya zagi annabi, kai kuma sai ka haushi da duka? To kana da doka a hannunka ne? Sai kuma ka haushi da duka? Sai mutane su ɗau doka a hannu? Ya dace mu dinga ɗaukan doka a hannu? To amma mentality ɗin mutanenmu kenan. Kawai sai ya ce ya zagi annabi, shi kenan. Yanzu haka ne kawai in aka so kana cikin wa'azi sai a yanki maganarka, sai a ce ka zagi annabi. Yana cikin abubuwan da na kalla a abin da ya faru 'yan kwanakin nan a jihar Kano, sai na ƙara samun yaƙini akan cewa in dai ba wurin malaman sunna ba, babu wani malami na sunna, babu wani malami mai karantarwa wanda zaka zo kana karatu a wurin shi, yana karanta maka hadisai, yana ce maka to wannan ya inganta kai aiki da shi, wannan bai inganta ba amma ma'anan shi yana da kyau, amma isnadin dai bai inganta ba, wannan kuma bai inganta ba kuma ma'anan shi bai da kyau, kama bar shi kan ma ka aikata haka. Ba wanda zai maka bayanin abun nan guda uku sai malamin sunna. Yana karantar da kai ya ce wannan hadisi ya inganta, kai aiki da shi, kuma ga yadda ake aiki da shi. Wannan hadisi bai inganta ba amma ma'anan shi ya zo a ayoyi da hadisai ya tabbata, da haka babu laifi. Wannan hadisin kuma bai inganta ba, kuma ma kar ka sake kai aiki da abin da yake faɗa don ba daidai ba ne. Babu wanda zai maka wannan bayani sai malamin sunna. Don haka yayin da aka samu wani hadisi ya faɗi wata magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba haka yake ba, sai wani ya zo ya ce bai inganta ba, sai a fara ihu, ihu ya zagi annabi, ihu ya ma musanta ma annabi na da mu'jiza, ihu ashe maƙiyin annabi ne. Su kuma mutane dama ba za su yi bincike ba, au ya zagi annabi, to ai a bi ta kan shi kawai. Sai ka gani rayuwar mutum ta zama cikin danja akan abin da bai ji ba, bai gani ba, bai aikata ba. Kamar kissan wannan jami'an tsaron, bai zagi annabin ba fa, laifin shi daban, wannan kuma laifin shi wani laifi ne daban, amma ai ba a yi wa mutum hukunci akan laifin da bai yi ba. Dan me za a hukunta shi akan abin da bai ba? Dan me mutane za su ɗauki doka a hannu? Dan me mutane za su yi hukunci akan abin da ba su ji ba, ba su gani ba? Kawai an ce an yi ne, to an yi kawai. To gaskiya malamai na sunna suna ƙoƙari, malaman sunna suna ƙoƙari wurin tantance hadisai da yi wa mutane bayani. Wani bawan Allah ya zo satin da ya wuce ya same ni a wurin darasin Sahihul Bukhari, yake ce min yana karantar da Mukhtarul Ahadisin Nabawiyya a masallacinsu, amma kuma akwai hadisan da yake cin karo da su a masallacin fa gaskiya wurin karatun. Nace kai da akwai fa matsala fa. Nace eh gaskiya ne. Eh, nace saboda Mukhtarul Ahadisin Nabawiyya wani lokaci ma sai ka buɗe shafi kaga sama da rabin shafin duk hadisan ba su inganta ba. Nace na taɓa yin aiki akan shi wuraren 98 99, na yi rubutu a kai, na tantance hadisan da suke ciki masu rauni da ingantattu na ware. Na ce in Allah ya yarda zan kawo, da akwai kwafin da ne rubutu na yana nan kusan shekaru 30 baya, kwafin yana nan ban yadda shi ba. Na ce in Allah ya yarda zan kawo mai. Sai ya ce malam, ai tun da dai haka ne yanzu kawai bari mu nemi littafin da yake hadisan shi ingantattu ne. Na ce to kai ma ka huta.
Ba shi kenan ba? To kaga wannan masu karantar da sunna su ne suke tsayawa su san cewa ba duk abin da aka ce Annabi ya ce ne fa ya ce ba. Da akwai malaman da suke iya tantance gaskiyan wani hadisai ne ya tabbata Annabi ya ce. Sannan kuma sai su fahimci cewa ba duka hadisin da Annabi ya ce ba kuma za ka kalle shi yadda yake, ka yi gaba gaɗi, ka yi aiki da shi yadda ka fassara wa kanka ba. A'a, malaman sunna kuma za su ce, eh, wannan hadisi ne ingantacce, amma a sunna ga yadda za ka yi aiki da shi. Ba yadda kai ta buga maka ba, ka ce ai hadisin ya inganta kawai. Wai har wata hula muke da ita a garin nan, sunanta Taɓa Ni Ka Sha Hadisi. Akwai kuma rigar da muke da sunan rigar Kowa Malam. To in banda al'umman mu, ina ne har kayan mu ma mun musu wa'insu irin sunaye. Muna da hula Taɓa Ni Ka Sha Hadisi, muna da riga sunanta Kowa Malam. To malaman sunna sun tantance mana komai, an bambance mana hadisin da ya inganta ka danganta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma bayan an tabbatar da hadisin, to kuma ba za ka ruga ka ce za ka yi aiki da shi ba, sai ka tsaya ka ga yaya salaf suka yi aiki da wannan hadisin. To ka ga malaman fikihu sun shigo kenan. Idan ba ruwanka da malaman fikihu, to ka shiga matsala. Faɗa ma gaskiya, yawwa, ka shiga matsala, sai ka gyara. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Da haka wannan bayani da malamin yayi, ya ta bayani akan rashin ingancin hadisi, wannan abu ne wanda ya kamata a dinga yi wa mutane bayani, don mutane su saba a ƙwaƙwalwansu, su san cewa idan an faɗi magana aka ce to wannan maganan bai inganta Annabi ya faɗa ba, sai su ce to malam mun gode, gar da ka wayar mana da kai, yanzu ba za mu ƙara cewa ba. Ba shi kenan ba? Amma an zo an ce muku wannan hadisi bai inganta ba, ka ce ya zagi Annabi. To ga ikon Allah. To sai kai in kana ganin ya inganta, sai ka kawo mana isnadin da ya inganta din. Amma kai baka da isnadin da ya inganta, kawai ka ce ya zagi Annabi, ka zara ki ka ƙara da gudu. Kai ma ka zama mai zara ki kenan, ka ƙara da gudu ka bashi da jahilai. Hadisi na gaba ya ce wa an Rabah ibn Abdurrahman. Duk dai wa'annan hadisi da suke magana kan cewa idan mutum ya alola bai yi bismillah ba, ma'ana bai da alola, dukkan su ba su inganta ba. Duk hadisin da ya ce in kai alola ba ka ba kai bismillah ba, ba ka da alola, hadisin bai inganta ba. To dai gashi za a ƙara kawo wani domin a yi bayani don mutane su saba da ji a kunnensu malamai suna cewa hadisi bai inganta ba. Idan fa aka ce hadisi bai inganta ba, me ake nufi? Ba ana nufin cewa maganar Annabi tana da rauni ba. A'a, ana nufin cewa mutumin da ya zo ya ce maka Annabi ya ce, baka yadda da wannan maganan tashi ba, baka yadda cewa da gaske ne Annabi ya ce ba. Maganan ta tsaya akan hanya dama tun asali bata kai ga Annabi ba. Tun asali. Ballantana wani ya ce an ce maganan Annabi na da rauni, dama baka yadda ta kai ba ne ba ma, akan hanya ne ma ka datsa maganan. Don haka malamai sun san wannan, da akwai ilimi na mustalahul hadis. Banda ilimi na mustalahul hadis, da akwai ilimi na sunna wanda malamai suka sani. Mustalahul hadisi kaɗai ba zai fitar da kai game da wannan ba, sai ka san sunna kuma. Dan kana iya samun hadisin da yake isnadin shi duka rijalun isnadin dukkan su amintattu ne, amma hadisin bai inganta ba kuma. Saboda malaman sunna su suke tantance wannan, malaman salaf. Dole sai an koma zuwa gare su. Zaka iya ganin malaminka wanda ka daɗe da shi, ko kuma ma cire malami ka ce mahaifi. Mahaifinka wanda ka rayu da shi tsawon lokaci har ya manyanta, ranan nan za ka dawo gida. Misali, wani lokaci mahaifinka in yana jin marmari yakan aika a siyo mai wani abu. Kaddara yakan aika a siyo mai waina misali. Ranan nan za ka dawo gida, kana kan hanya kawai sai ya gamu da wani yaro cikin yaran gidanku, ka tarar da shi da kwano a hannu, ka kalle shi ka ce, kai, ina za ka da wannan kwanon? Sai ya ce maka, baba ne ya aike ni in je in siyo mai dambu misali. Sai ka ce mai ƙarya kake yi, koma mu tafi gida. Da ka ce mai ƙarya kake yi, koma mu tafi gida ɗin nan, Kana nufin babanka na ƙarya ne? Shine magana. Amma kai tunda kai ɗan gidan ne, kana jin maganan ka kalli yaron, ka san cewa kawai wani ne ya aike shi ba babanku ba. Kawai kai dai ana so a rena ma wayo ne. Dan kana kallon kwanon ka gane ai kwanon na ɗakin su wane ne. Da haka me ya kai a ce baba ya ce a ɗauko wannan kwanon bayan yana da nashi isasshe? Kuma babanku baya cin kaza, kuma an ce a siyo mai kaza. Akwai abubuwa da dama, kuma daidai wannan lokacin ma ba zai ci abinci ba. Misali, akwai ƙara'in da dama wanda malamai za su kalla su ce kai wannan hadisin ku dakata, kar ku yi aiki da shi, ku tsaya tukunna, ai da akwai ainihin hadisin da ake tafiya a kai ko, to mu ci gaba tafiya a kai. Kamar hadisin da ya zo ya ce za a iya haɗa sallah kawai duk sanda ka ga dama, ka haɗa azhar da la'asar abinka, ka haɗa magriba da isha'i abinka, kuma hadisin ya inganta. Kawai kai in ka ji duku-duku kawai ka haɗa sallah. Saboda ne kawai arada Allah yuhrija ummatahu, kawai annabi baya so kawai al'umma su shiga cikin tsanani. In ka kawai sallar ce maka nauyi ka haɗe. To kai sai ka ɗauki wannan, kai kuma kawai da kaga sallah ce ma nauyi sai ka haɗe. A kaga ana yi a sunna, to sai ga sai malaman sunna sai su tantance maka ga inda ake haɗa sallah, ga inda ba a haɗewa. To ka ga hadisin, amma malaman sunna su za su faɗa maka. Don haka in ka ji malamai sun ce hadisi bai inganta ba, to ba fa suna nufin maganan annabi bata inganta ba. Suna nufin wanda ya zo ya ce maka annabi ya ce, kai kana da question mark akan shi, ɗayan biyu. Ko dai kana question mark akan addinin shi, mutumin kana da shakka bai da tsantseniya addini, zai iya yin ƙarya. Ko kuma kana da question mark akan kaifin haddan shi da basirar shi, la'alla abin da aka faɗa mai daban, abin da ya haddace daban, la'alla abin da aka faɗa mai daban, abin da ya fahimta daban, la'alla ya ji ya rawaito hadisin da ma'ana kuma shi ba ƙwararre ba ne akan ilimin fiqh da ilimin hadisi. Kai har ya kasance cikin manya-manyan malamai irin su Abu Hanifa, da akwai ana danganta ne cewa shi daga cikin sharɗan shi ma na karɓan hadisi sai in ya kasance wanda ya rawaito hadisin faqihi ne, yana da fiqh, domin shi ya san yaya zai rawaici hadisi. Domin idan bai da fiqhu zai iya jin magana ya rawaito shi da ma'anarta kuma ba haka ake nufi ba, amma faqihi ya san ya ake nufi. Duk dai wannan dai lalle muna ƙara godiya da jinjina ga malaman sunna waɗanda suke tantancewa mutane hadisi sahihi da hadisi da'ifi. Kuma in an ce hadisi da'ifi ba ana nufin manzon Allah ne ke da rauni ba, ba ana nufin maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da rauni ba, ana nufin wanda maganan ta zo ta hannun shi to akwai alamar tambaya a kan shi. Maganan ta samu matsaya akan hanya, ta samu matsaya, wannan ne sai an tsallake wannan matsayan kafin a yadda annabi ne ya ce. To ba a tsallake ba, don haka bai ce ba. To wannan hadisi bari mu ƙarasa shi. Wa an Rabah bin Abdurrahman bin Abi Sufyan ibn Huwayt bin an jaddati an abiha, ya ruwaita daga kakashi, ita kuma kakar tashi ta ruwaita daga babanta. To irin wannan isnadin ne wanda ka ji malamai suna cewa bai inganta ba. قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه, cewa wanda bai yi bismillah ba bai da alola. Rawahu Tirmidhi wal lafz lahu wa Ibn Majah wal Baihaqi. Wa qala Tirmidhi qala Muhammad ibn Ismail ya'ni al-Bukhari ahsanu shay'in fi hadha al-bab hadith Rabah ibn Abd الرحمن an jaddatihi an abiha. Yace wannan isnadin shine ma fa wanda yafi kowanne kyau, amma shi kanshi menene ya ce? Qala Tirmidhi, Tirmidhi ya ce wa abuha Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail, shine abuha din, amma shi kanshi isnadin bai inganta ba. Qala al-Hafiz al-Munziri kenan, wa fil babi ahadithu kathira la yaslamu shay'un minha an maqali. Duk hadisan da ya ce idan kai alola ba kai bismillah ba ba ka da alola, to bai inganta ba. وقد ذهب الحسن وإسحاق بن راهوية وأهل الظاهر إلى وجوب التسمية في الوضوء. Wa'annan malamai suna da fahimtar cewa wajibi ne a yi bismillah a alola.
Hatta innahu idza ta'ammada tarkaha a'ada alwudu'a, har suke cewa in mutum bai yi bismillah ba da gangan ya sake alola. Wa huwa riwayatun an al-imam Ahmad, wata riwaya ce a mazhabar Hanbaliya. Wala shakka anna al-ahadith allati waradat fiha, babu shakka wa'annan hadisai da suka zo, wa in kana la yaslamu shay'un minha an maqalin, duk da yake babu wani hadisi daga cikin su wanda ya kuɓuta daga maganan malamai, fa innaha tata'adadu, hadisin za su ƙarfafa junansu, bi kasrati turuqiha, da yawan hanyoyin da suka zo, wa taktasibu quwwatan, kuma hadisin zai samu ƙarfi, wallahu a'lam, amma ba ƙarfin da za a ce alolarka ta ɓaci ba. Wannan shine mas'alan alhadisul hasan bi majmu'i turuqihi. Wannan yana ɗaya daga cikin mas'alolin da yake baiwa malaman hadisi wahala. Ai duk cikin magana akan hadisi babu abun da yafi wahala a ilimin hadisi irin alhadisul hasan. Alhadisul hasan ya fi kowane hadisi wahala. To ballantana kuma ka ce alhadisul hasan bi majmu'i turuqihi, to wannan kuma ai an tsokalo rigima kenan, ba za a taɓa samun magana ɗaya ba a kai. Domin dama daga kaji an ce hadisi hasan ne, to ka san yana da wani percentage na rauni a kai. To idan ko aka ce maka hadisi hasanun ne bi majmu'i turuqihi, ka san cewa dukkan shi da'ifi ne. Sai dai kawai malamai suna ganin da'ifi ne plus da'ifi plus da'ifi plus da'ifi plus da'ifi, to la'alla zai dan samu dai ya dan dafa sanda ya miƙe. To amma wasu malamai sai su ce to duka kuma suka zama da'ifai, babu wani malami ingantaccen malami wanda shi ya taɓa ruwaita, shi kuma hadisin duka da'ifai ne suka tattaru wurin ruwaito shi. Kaga da dama malamai akwai jayayya sosai akan hadisi alhasan bi majmu'i turuqihi, hatta a wannan zamanin namu a cikin malaman da suka ainihin saki hannu sosai game da hadisin alhasan bi majmu'i turuqihi da akwai Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, yana yawan hassana hadisi bi majmu'i turuqihi ko ya saha hadisi bi majmu'i turuqihi, wanda malamai sun sha kai ruwa rana akan irin wannan mas'ala. Da akwai cikin haziƙan malamai da aka yi a wannan zamani irin su a Sheikh Muhammad Amr Abdul Latif. Wannan malami a Sheikh Muhammad Amr Abdul Latif, Allah ya bashi baiwa na tatabbu'in hadisi da sanin musamman hadisan da ake kira da suna hadisai mauqufai ko kuma al'athar, mu'amala da su yafi wahala. To shi kuma kusan nan yafi ƙarfi ma, nan yafi ƙwarewa. Sunan shi Muhammad Amr Abdul Latif, mutumin ƙasar Misira ne. Mun lokacin muna karatu a Misira, yana nan, amma saboda yanayin rashin lafiyar shi ya ta fama da ciwo ƙarshen rayuwan shi, to ban samu halartar karatu ba a wurin shi, amma abokananmu da dama sun yi karatu a hannun shi har dai Allah ya mai rasuwa tun ina ƙasar Misira. Wannan malami ya yi magana sosai akan Alhassan bi majmu'i turuqihi, wanda kusan a dai zamanin yana cikin waɗanda kai tsaye suka cikin malaman sunna masu ƙoƙarin da'awa ta sunna akan aƙida ta sunna, yana ɗaya da cikin malaman da suka ainihin ƙoƙarin, me zan ce, cin gyaran Sheikh Nasiruddin Al-Albani akan mas'alan Al-Hasan bi majmu'i turuq. Wannan malami ya rubuce-rubuce akan haka, kuma binciken shi ya nuna haka sosai. Banda shi da akwai cikin malaman da su suna yana nan da rai, yana cikin mu lokacin da muna cewa matasan malamai, amma yanzu kusan bayan shekara 20, idan lokacin yana da 40 ne, yanzu ya zama 60 kenan. So shi sunan shi Muhammad Amr, wancan sunan shi Amr Abdul Mun'im Salim. Amr Abdul Mun'im Salim, shi wannan in dai ba kwanan nan ya rasu ba, yana da rai, shi ma ya wallafa littafi mai suna Al-Hasanu bi Majmu'i Turuq ko Al-Hasan bi Majmu'i Turuqihi. Shi Muhammad Amr Abdul Mun'im Salim, Amr Abdul Mun'im Salim shine wanda ya rubutu shi ma akai, shi yana nan da rai, amma shi Muhammad Amr Abdul Latif shi Allah ya mai rasuwa tun ma ina ƙasan Misra. To malamai dai na sunna gaskiya sun hidimta wa hadisi sosai, sun hidimta wa hadisi sosai wurin sanin abin da ya cancanta a dangantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an san hadisan da za a dangantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma a san yaya za a yi aiki da hadisan, yaya za a ɗabbaka su. To ba ga malaman fiqh duk sun yi mana bayani ba? To a koma wurin malaman fiqh da malaman da suka kafu akan ilimi, ba malaman da suke bincike ba. Kawai mutum ne zai sai littafi ya aje, daga rikici ya taso sai shi ma ya ce ya je ya yi research. Kawai rikici na tasowa zai sa baki ya ce kaza ne, a ce to kai wannan matsalan ka karanta ne? Ya ce ni dai haka nake gani, amma a ban kwana 2 zan je in yi research. Ikon Allah. Shi ne nake baku labarin wani limamin juma'a, in ya zo sai ya tawo mutane doguwar huɗuba, ya ta dogon huɗuban juma'a. Shi ne ran nan wani ya same shi ya ce, "Akaramakallahu, mutane suna kokawa game da huɗubarka, sai ka zo kai ta dogon huɗuba ka shanya mutane a rana." Ya ce, "To ni ina ruwana?" Shi limamin nasu shi ma jahili ne limamin. Ya ce, "Ni ina ruwana? Su mutane kawai don an ce su zauna su ji huɗuba, ni ba su san cewa wannan huɗuban da nake karanta musu kwana na ban yi bacci ba ina rubuta ta." Shine sai malaminmu yake cewa, "To saboda kai jahili ne, in za ka yi huɗuban juma'a sai ka kwana za ka iya haɗa ta, baka yi karatu ka riƙe karatunka ba. To don kai jahili ne ka wahala a kai sai ka wahal da mutane. Su malamai suna kwana ne in za su haɗa huɗuba? Malami bai kwana in zai haɗa huɗu, yana ɗaukan biro da takarda in zai rubuta ne, minti 30, awa 1 ya gama rubuta ta. Yau dama ya yi karatun. Amma wata huɗuba ta juma'a ce za ka yi hana kanka bacci har sai ka kwana baka rubuta ta ba, dama can baka yi karatu ba. Kuma sai ka sauke akan 'yan masallacin unguwanku, ka tara jama'a kai ta musu huɗuba har ƙarfe 2:30 na rana. Malam, annabi ya ce takaita huɗuba da tsawaita sallah alama ce na limamin na da fiƙihu, ya fahimci addini. Ba ka zo kai ta bayani ba malam, har mutane su yi bacci su tashi, ai ta zuwa ana warware alola, ba daidai ba ne. Ala ayi hal. Amin malam. At-targhibu fi siwaki wa ma ja'a fi fadlihi. Wannan sabon babi ne, faɗaikarwa game da aswaki da kuma hadisan da suka zo game da falalar aswaki. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kala, ya ce, "Laula an ashukka ala ummati la amartuhum biswaki ma'a kulli salah." Annabi ya ce ba dan kan na matsawa al'umma ta ba, da na umarce su duk sallah sai sun yi aswaki. Rawahu al-Bukhari wal lafzu lahu wa Muslimun, illa annahu qala, riwayar Muslim, inda kulli salatin, ya wurin kowace sallah. Wan Nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn Hibban wa fi sahihihi, illa annahu qala ma'al wudu'i inda kulli salatin, da na wajabta musu aswaki da alola a duk sallah. Wa rawahu Ahmad wa Ibn Khuzaimah fi sahihihi wa indahuma la amartuhum bis-siwaki ma'a kulli wudu'in, da na umarci mutane da aswaki tare da kowace alwala. To kaga waɗannan hadisai da ruwayoyinsu duk sun wadatar da mu abin da muke buƙata a wannan babi. Wannan babi zai magana ne akan kwaɗaitarwa game da yin aswaki da kuma falalashi. To wannan bayani a hadisin nan na farko mun samu abin da muke buƙata. Hadisi ne Bukhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito, Nasa'i ya ruwaito, Ibn Majah ya ruwaito, Ibn Hibban ya ruwaito, Ahmad ya ruwaito, Ibn Khuzaima ya ruwaito, duka waɗannan malamai sun ruwaito. To wannan ya ishe mu. To idan mun ci gaba da karatun kuma za mu ga malam ya kawo waɗansu hadisai waɗanda ba su kai wannan inganci ba, daga nan har ya kawo waɗansu hadisai waɗanda sai kuma ma da'ifai ne. Amma dai muna da madogara akan hadisin farko na farkon babin, ya wadatar da mu. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء.
Ba dan kan na tsananta wa al'umma ta ba, da duk alola sai na ce su yi aswaki. Rawahu at-Tabarani fil Awsat bi isnadin hasan. Wa an Zainab bint Jahsh radiyallahu anha qalat: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul: laula an ashqa ala ummati, ba dan kan na tsananta wa al'umma ta ba, la amartuhum bis-siwaki inda kulli salatin kama yatawadda'una, da na ce duk sallah sai sun yi aswaki yadda suke alwala. Wa rawahu al-Bazzar wa at-Tabarani fil Kabir min hadith al-Abbas bin Abd al-Muttalib, wa lafzuhu: laula an ashqa ala ummati, ba dan kan na tsananta wa al'umma ta ba, la amartuhum bis-siwaki inda kulli salatin, da duk sallah sai na ce su yi aswaki, kama ya lafarattu alaihim siwaka, ko da na farlanta musu aswaki, inda kulli salatin, yayin duk sallah, kama farattu alaihim alwudu'a, yadda na wajabta musu alola. Rawahu Abu Ya'la bin Nawihi wa zada fihi. Wa qala Aisha radiyallahu anha: wa ma zala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama bai gushe ba, yadhkuru siwaka, yana yawan ambatan aswaki, hatta khashitu an yanzila fihi qur'anun, har sai da ne tsoron kada fa nan gaba wata aya ta sauka ma akan yin aswaki. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: السواك مطهرة للفم, shi aswaki tsarkake baki ne, mardatun lirabbi, kuma abu ne mai kawo yardan Ubangiji. Rawahu an-Nasa'i wa Ibn Khuzaimah fi sahihayhima. Rawahu al-Bukhari mu'allaqan majzuman wa ta'liqatul majzuma sahiha. Ma'ana al-Imam al-Bukhari in ya kawo hadisi mu'allaki kuma kai tsaye ya ce hadisin ya zo kai tsaye, to hadisi ne ingantacce. ورواه الطبراني في الأوسط والكبير من حديث ابن عباس وزاد فيه: ومجلاة للبصر, kuma aswaki yana ƙara buɗe ido, kana gani tangaran. وعن أبي أيوب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أربع من سنن المرسلين, abubuwa huɗu, wa'annan abubuwa sunnoni ne na manzannin Allah. Manzannin Allah suna yin wa'annan abubuwa guda huɗu, malam. Alkhitanu, manzannin Allah suna yin kaciya. Wata'atturu, manzannin Allah suna shafa turare. Wasiwaku, manzannin Allah suna aswaki. Wannikahu, manzannin Allah suna aure. رواه الترمذي وقال حديث حسن غريب. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عليكم بالسواك, ku riƙi aswaki, فإنه مطيبة للفم, aswaki na tsaftace baki, مرضاة للرب تبارك وتعالى, kuma yana yardar da Allah subhanahu wa ta'ala. رواه أحمد من رواية ابن لهيعة. وعن شريح بن هانئ قال: قلت لعائشة رضي الله عنها: بأي شيء كان يبدأ النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل بيته؟ Ya tambayi Aisha ya ce, ya Aisha radiyallahu anki, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo gida, da me yake farawa in ya dawo gida? Qalat, sai ta ce, bisiwaki. Idan annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo gida, abu na farko da yake farawa shine aswaki. Allahu akbar. Rawahu Muslimun wa ghairuhu. Muslim da sauran malamai suka rawaita. To kaga duk wanda ya san yadda da'awar Izala ta fara tun farko, zaka ga yadda aka kula da aswaki. Amma yanzu nan cikin masallacin nan, la'alla in na ce wanda ke da aswaki ya ɗaga, la'alla bai wuci guda biyu ko uku ba. Za ga duk an zubar. To garin yaya? Amma da malam za ka gani, za ga ɗan izala, ɗan izala za ka gan shi da abu uku ko huɗu, kana gani ka san ɗan izala ne. Za a gan shi da rawani, za a gan shi da gemu, za a gan shi da aswaki, za a gan shi ya ɗangala wando. Kana ganin shi ka san wannan ɗan izala ne. Cikin huɗun nan yanzu nawa suka rage? To duk sunnoni ne na annabi sallallahu alaihi wasallama. Garin yaya tafiya da tafiya ana ƙara ilimi, ana zubar da aiki. In aka ƙara ilimi sai aiki ya zube, in aka ƙara ilimi sai aiki ya zube. Ya dai kamata a dinga tafiya da ilimin da aiki. Allah ya ba mu ikon riko da sunna.
وعن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج من بيته لشيء من الصلوات حتى يستاك. النبي صلى الله عليه وسلم duk sallar da zai fita sai yayi aswaki. Rawahu at-Tabarani bi isnadin la ba'asa bihi. Saboda haka ai ƙoƙari a kyautata wannan sunna, ko da brush ɗin nan ne, idan mutum ya koma gida, yana zuwa gida ya cire ganda, yana zuwa gida ya dan samu yayi brush kafin ya zauna. Yawwa, saboda waɗansu mutanen iyalansu dai kawai dai suna haƙuri ne don babu yadda za su yi, amma mutum zai dawo yana bamami a cin abincin da ya ci da safe ɗin nan, wani abinci ya maƙale a cikin haƙori, kuma ga miyau yana da wani acid a ciki wanda yake saurin narkar da abinci. Saboda haka abincin ya riga ya maƙale a tsakanin haƙori, ya yi wari, wanda shi kanshi inda zai sakuto abincin ya sunsuna a hancin shi ya ji yaya warin da yake yi. To duk ya tara waɗannan abinci tun na safe da na rana, sannan kuma ya dawo da daddare kuma hakan nan. Lalle ya kamata magidanta in sun dawo gida su kula da haƙƙin matansu, a dinga yin asuwakin nan ko kuma a dinga yin brush. Idan toothpaste ya ɗan yi tsada ba za a iya siya ba, to a ɗan samu gishiri da toka ko kuma a samu gawayi a niƙa. Duk dai wannan duk ba muna yi ba muna yara, sai a samu gawayi sai a niƙa, ko kuma sai a samu gishiri da toka. Ga dai da barbaru iri-iri wanda ba wani kuɗi zaka kashe ba, a ɗan samu dai a dinga goge bakin nan ana kulawa da shi sosai, don wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma haƙƙi ne na iyalanmu. Wa an Ibn Abbas, na'am. Na'am. Ladaninmu yake cewa wato banda haƙƙi na mutane, banda haƙƙi na mata, ya ce sahun sallah ma ai muwa muna da haƙƙi. Yace da Allah dai ladan yana cewa don Allah jama'a a dinga brush in za a zo masallaci. Ladan ya ce in an zo masallaci wani lokaci ana cutuwa fa. To Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Na'am, musamman sallan asuba. To ni sallan asuba da akwai abin da yafi kuma matsala fiye da asuwaki. Da akwai abin da yafi matsala fiye da asuwaki. A'a, banda jallabiya. Wani ya ce sa malin malin da gajeren wando. Banda wannan fa, da akwai wani abu wanda yake yawanci a sallan asuba ake samu. Ka alema albarka. Ka da na zo da Qur'ani da na baka wallahi malam. Alema albarka. Saboda abin da ke ban takaici malam. Ɗaya daga cikin main, gashi kuma ana ɗauka ko? Amma ba daɗin faɗa wallahi malam, an na ji kunya wallahi malam. Amma ya za mu dakta mu faɗa ko? Wallahi ɗaya daga cikin main sources da kuɗin cizo ke samuwa a gidajenmu daga masallaci ne. I'm sorry to say, abin akwai nauyi ina faɗa ana ɗauka. Ɗaya daga cikin main sources, gidanka ba kuɗin cizo ko ɗaya, kawai ka koma ka tadda shi, galibi daga sallan asuba ne. Don Allah jama'a, don Allah, akwai limamai a nan cikinmu. Don Allah mu dinga wa mutane wa'azi. Wallahi ana cutar da al'umma. Mutum gidan shi ba kuɗin cizo ko ɗaya, ya zo sallan asuba tas tas, ya koma gida ɗan kishingiɗan da zai ya ɗan huta kafin ya tafi wurin aiki, yana ɗan azkar, ya ɗebo kuɗin cizon ya juye akan gado, ko ya juye akan tirisita a falon shi, ko ya juye akan inda dai yake zama. Kafin ka ce haka, kuɗin cizo kamar ruwan daji kuma ya maimaye gidan. Amma ɗaya daga cikin main sources na samun kuɗin cizo shine masallatanmu, wanda abun kunya ne. Mu da muke da addinin tsafta, addinin Musulunci addinin tsafta, amma sai a masallaci ne ake ɗauka, da masallatai da kuma yaranmu da suke ɗaukowa daga makarantu. Makaranta da masallaci nan ake ɗebo kuɗin cizo. Sauran sources ɗin da akwai su ba babu ba, amma ƙannan wa'annan ne. Masallaci da shine number one. Kaga abin ba daɗi, ba daɗi. Wani lokaci ni da akwai randa, kai ku haƙuri da ni fa, yasa ba na son limanci, saboda kar a yi ta rigima da ni. Akwai randa na zo masallaci na ranan na fito da wuri zan ba da sallan asuba malam, wani mutum koran shi ne daga sahun, na ce ya fice. Ya fice ya ta zage-zage, na ce oho a banza, ni ya zaga kan shi ya zaga. Saboda mutum ya zo da irin jallabiyan nan da ka faɗa malam, Da malin malin ya zo da malin malin. Wato ina zuwa na ce a yi iƙama, ladan na iƙama, da na kalle shi kawai sanar kuɗin cizo ya rararara hakan nan, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar suna yawo. A wanda na gani a fili kenan, banda wanda suke cikin inda ya saba rigan su, wannan ban gani ba, banda inda ya saba na zahirin na ga wurin gasu wurin suna zubowa. Na ce, "Malam, koma baya." Ce malam, na ce, "Koma baya, kuɗin cizon nan zai cutar da mutane." Ha, kenan za a wulaƙanta. Na ce, "Koma dai baya." Ya ta surutan shi ma ya fita daga masallacin. Na ce ya ƙara gaba, sai dai ya je can wani wuri ya zuba, ba nan ba. To babu daɗi. Don Allah malamai mu dinga yin tsafta, don Allah mu dinga yin tsafta. Don Allah duk wanda ke da kuɗin cizo a gida, don Allah ai ƙoƙari a samu maganin kuɗin cizo. Don Allah a yaryada, a ɗan barbaɗa mai ya mutu, a daina cutar da al'umma. Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات، اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا. وإذا أردت فتنة في قوم فتوفنا غير مفتونين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين مالك.